Oyoyo Baba Tiyani, sai ka yi 8 kana mulki, sojoji sannunku. An kori Bazoum daga gidan gwamnati kuma ba za a dawo da shi ba. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara. Inda a yanzu ya haɗu ya yi wa shugaban ƙasar Nijar sabuwar waƙa, wa'ana dai shugaban sojoji wato Janar Abdurrahman Tiyani. Inda a yanzu shahararren mawaƙin siyasan nan wanda ake ji da shi a ƙasar Najeriya wato Dauda Kahutu Rarara, ya ce Janar Tiyani sai ya yi shekara 16 yana mulki, inda yake cewa H plus H, ma'ana dai 16, inda Dauda Kahutu Rarara ya yi wannan waƙa a daren jiya. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar sabuwar waƙa, wacce wannan waƙa ta yi matuƙar daɗi kuma ta burge mutane sosai. Jama'a da dama dai sun hau cewa alamu sun tabbata Bazoum kenan ba zai koma mulki ba. Haka zalika Dauda Kahutu Rarara a cikin wannan waƙa an ji yana cewa ba wata ƙungiya da ta isa ta kai wa Janar Tiyani hari, domin kuwa Janar Tiyani yana da manya-manyan sojoji haɗe da makaman yaƙi da kuma dafawar manyan ƙasashen duniya. Dauda Kahutu Rarara dai ya yi waƙe Janar Tiyani haɗe da kuma fasa masa kai, ma'ana dai ya ce masa shi yake da ƙasar Rusiya, sannan shi yake da ƙasar China, shi yake da Amerika, ma'ana dai abin da Dauda Kahutu Rarara yake nufi a nan wajen, Janar Tiyani shine yake da sojojin ƙasar Faransa, ma'ana dai ko yau ECOWAS ta ce za ta kai farmaki, to fa sojojin ƙasar Rusiya a shirye suke domin ganin sun taimaka Janar Tiyani. Tabbas Dauda Kahutu Rarara bayan ya gama sakin wannan waƙa, Bola Ahmed Tinubu ya ba hukumar DSS dama har ma da ta EFCC akan su kama wannan mawaƙi. Domin kuwa ya aikata ba daidai ba a ƙasar Najeriya, ta yaya yana ɗan ƙasar Najeriya kuma zai je ya yi wa wani soja sabuwar waƙa? A yanzu dai haka za mu iya cewa bayan Dauda Kahutu Rarara ya gama sakin wannan waƙa, yanzu Janar Tiyani ya saka hannu a wani babban littafi wanda yake nuni akan cewa za a ba wa Dauda Kahutu Rarara kyautar kuɗi sama da naira miliyan 100, har ma da sabuwar mota da kuma gida na zama a ƙasar Najeriya a jihar Kano. Tabbas Dauda Kahutu Rarara ya ji daɗin wannan kyauta da Janar Tiyani ya masa, inda ya ƙara fasa masa kai akan cewa ƙungiyar ECOWAS ƙaramar ƙungiya ce kuma ba za ta iya kai farmaki ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine kalaman da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa a cikin wannan waƙa. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, da a daure a yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma, domin samun sababbin shirye-shirye da kuma ƙayataccen bidiyoyi. Sai ku yi subscribe from Zamani TV 24 New.